أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ‘yan uwa wanda suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokacin, ina musu gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 12 ne ga watan Rajab, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu shekara 2021. Na yi ta ƙoƙari haka ko takwas da rabi ma mun ɗan dakatar da karatu, amma har yanzu karatu ake yi, wanda da izinin Allah muna jiran ne har lokacin da aka sa rana wani gwamnati ta fitar maganin tattaunawa da wannan mutumin. To daga nan sai mu dawo mu ci gaba da karatun littafinmu daga inda muka tsaya. Amma kullum yanzu ba za mu rasa wani abu da za a yi magana ba wanda yake da munasaba da yanayin da muke ciki yanzu. A sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko shakka babu sun yi ƙoƙari wajen ɗaukar addinin Musulunci su yaɗa shi, su kai shi duk inda bai kai ba. Tun yadda Allah subhanahu wa ta'ala ka ji kan Alfazazi wajen lokacin da yake wasafa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana yabansu da faɗar darajarsu da matsayinsu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wani zai yi mamaki, menene dalilin da yasa na fara da sahabbai? Akwai dalili. Abdul Jabbar yana da ɗan uwa wanda ɗan uwan nasa ya fito ya yi maganganu. Cikin maganganunsa da karatun da ya yi kafin ya fara, sai da ya roƙa ya ce da Allah yana so wanda zai saurara ya saurari karatun nasa tun daga farko har ƙarshe don a yi masa adalci, wato shi Musa Alƙaswini kenan, don a yi masa adalci. Sannan cikin karatun nan nasa ya koka ta yadda ya ce ba a yi wa ɗan uwansa adalci. Ya faɗi cewa ana daddatse karatun ɗan uwansa. To karatu ne wanda ya shi ya kai awa 1.5 da wani abu ko ya wuce haka. Amma yanzu zan ɗauki wasu gaɓoɓi ne yanzu a cikin karatun da su 'yan kogon suka datsu. Daga nan idan na gama da wannan minti 10 da suka datsu, to zan ɗauko karatun tun daga farkonsa har ƙarshensa. Da izinin Allah magana duk da ya sai mun ɗauke ta mun ba ta amsa nukta nukta. A ɗazu cikin masu abin da wani ya turo min saƙo yake cewa wai ni ba ni da wai ya kamata in tafi sana'a ne. Wani ba da aikin yi sai wannan raddin. Gwada Allah in dinga tafiya sana'a ne, wallahi zai sa a samu sauƙin wannan raddin da nake yi. To wannan ita ce fahimtar sa. Zalika mablaghuhum min al-ilm. A Allah sarki, kullum mutanen nan tuhumar mu suke yi cewa ba ma san manzon Allah, su ne Muhammadawa, su ne masoya ma'aiki. Sai gashi ƙiri-ƙiri daga ƙarshe ya yi ƙoƙarin sahabban da yake zagi yana nuna mutanen banza ne waɗanda suka fifita Allah ya ajiye musu abu uku da abu takwas, suka haƙura suka ɗauki abu uku suka bar abu takwas. Za mu ga cewa a cikin Alƙur'ani lokacin da Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah da ranar lahira ba, yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, Su so wanda i saɓawa Allah da manzon Allah, ko da iyayensu ne ko ‘'yan uwansu ne ko kaza ko kaza. Wannan za mu ga cewa da sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da su ta fara. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ina so in tafi kai tsaye cikin maganganun da shi Musa Alƙaswini ya yi wannan, sannan zan dawo daga farko har zuwa ƙarshe kuma gabaki ɗaya in ba shi amsa. Shi yasa na ce wannan su saka shi namba ta ɗaya. Yawwa, sannan na biyu yana zuwa, na uku yana zuwa, gwargwadon maganganun da ya, gwargwadon amsar da za mu ba shi. Kuma muna ba shi shawara, tunda ya fito sahar da yana ƙoƙarin ya ba ɗan uwansa kariya a wasu gurare, duk da wasu gurare ya yi ƙoƙari wajen cewa ya kamata ya canja usulubi. To ina ganin ai kamata yaran da duk za a yi muƙabala kawai ka ya kinkimo ka kuto tare kawai ka taya shi ne. Abin da ya kamata a yi kenan. Bari mu tafi mu ji shi wannan mutumin mai ya faɗa ne. Bari mu ji me ya faɗa ne. Bari mu ji me ya faɗa ne. Na ganin ko sai na rubutun ɗin wayan network ɗin nan naku ba shi da matsala ko yawa Ali.
Ina ɗan damuwa na zan mai da shi kan MTN ma.
Na ganin fa kaman yana da matsala network ɗin nan fa. Yanzu daga inda muka tsaya mutane kar su damu. Saboda haka muna ba shi shawara ranar da za a yi muƙabala, tunda ya fito, to ya ƙoƙari kawai ya fito ya taya su su taho tare. Abin da ya kamata kenan yi. Cikin hadisin da na kawo cikin Sunan Ibn Majah, karatun da muka yi shekaran jiya ko tambayar da ka kawo Malam Abu, akwai ƙarin bayani da ya kamata a ce na yi akan hadisin. Wannan fala yanzu yadan min yadiha, wannan gaba ce da bata ma inganta ba. Wani ɗan uwa ya nabbahar da ni, Allah ya saka masa da alheri, wacce na kawo cikin Sunan Ibn Majah. To bari mu tafi kai tsaye mu ji me yake ainihin wato faɗa ta hanyar. Bari mu ji me yake faɗa.
Mai alfarma sarkin musulmi, masu martaba sarakunan musulunci na ƙasar nan baki ɗaya, da sauran jagorori na musulunci da kuma gurguzun al'umma, dan Allah a saurara a ji wannan cewa wai malami ne a jihar. Naka a nan zan ci sa, a nan zan ci da wata gurungun ɗuma da nake son mai girma gwamnan jihar Kano, mai alfarma sarkin musulmi, masu martaba sarakunan musulunci na ƙasar nan baki ɗaya, da sauran jagorori na musulunci da kuma gurguzun al'ummar musulmi, don Allah a saurara a ji wannan mutum da ake cewa wai malami ne a jihar Kano. A ji irin kasassaɓar da ya yi ta cin mutunci da cin zarafin manzan Allah, ya danganta manzan Allah abin da komai kafircin kafiri Ya danganta manzon Allah, to a cikin kafiran ma ya ciri tuta baki ɗayansu. Ban taɓa jin cin mutuncin da aka manzon Allah irin wannan ba. Amma a mayar da wanda zai ƙaryata wannan, ya musa wannan, ya kare manzon Allah, ya zama shine abin zargi, shine mai laifi. Ga wani ikirari yake yana manzon Allah ɗin, yana tabbatar manzon Allah ɗin, amma goyansa da shi da ire-irensa. Wannan taliki yake cewa wal iyazu billahi. Ina neman Allah, ba ni da zaɓi ne sai na haka saboda munin farmakin da aka yi manzon Allah. Dole a nuna wa mutane munin wannan aika-aika da wannan a nan da na sallama a suka kan wannan kasassaɓa irin katuba don su daɗa wannan lamarin a sararraƙe yake, ƙulle-ƙulle ne da makirce-makirce hawa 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 aka shirya su a wannan lamari. Ba dai zan cika ba da surutu.
Kadi na farko yana maganan gurnuma, wato wani irin babban lamari. Na biyu, shi a fahimtarsa kaga ya taho ya ba ɗan uwansa kariya ne, ta da duk ababen da suka faffaru Abdul Jabbar kaman ƙarya aka yi masa, wato magana ce da ba faɗar ta yi ba. So Malam Musa Alƙasawini, muna maka baraka da shigowa wannan sahar da ka shigo. Muna maka yiwa welcome kamar yadda suke faɗa. Muna maka tarhibi, muna maka marhaban, barka da zuwa da wannan fage da ka shigo. So kun ga sannan ya ce wani malami, yana nufin Malam Abdulwahab, kuma muryarsa zai kunna mutane za su ji me yake cewa. Bari mu ji.
Musamman lokacin sallah yayi, a saurari wannan mutumin a ji me yake cewa.
Jiya ya sake fito da magana cewa wai an rawaito wani hadisi wai manzo Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzo Allah ba, mu ma muna sumbanta haka. Inda yaro karma ne an masa wanka, ina ne ba za su sumbanta ba. Inda akwai hankali, manzo Allah da jikokinsa suna sallah ne suna takawa, don an sumbance ko hanjin yaro ne na illa.
Haba al'umma, haba jama'a, yanzu akwai wanda zai yarda wannan ƙazamin aiki da Abdulwahabi ya danganta wa kansa, kuma wai tun da aika aika don haka wai wal iyazu billahi a bakinsa ba a bakina ba, wai manzon Allah ma zai iya yi. Kuma yake tabbatar da cewa wai manzon Allah wal iyazu billahi yana wannan aika aika. Mutane ku koma cikin hayyacinku. Waɗannan mutanen masu wannan mugun ra'ayin, masu wannan ƙudurin ga manzon Allah, su ne za su kare muku darajar manzon Allah? Su ne za su yi kishi wai an zagi manzon Allah? Wani zagi aka rage wa manzon Allah a wannan zagin da Abdul Wahhab ya masa? Yanzu mai girma gwamna, Allah ƙara maka imani, ya ƙara maka adalci. Yanzu wannan abu da Abdul Wahhab ya faɗa, za ka yadda a ce kana yi wa ‘ya'yanka? Mai alfarma sarkin musulmi, a irin darajarka da mutuncinka da ƙimarka, wannan abin da Abdul Wahhab ya faɗa ya ce manzon Allah yana yi kuma su ma suna yi, za ka yadda a danganta maka shi? Masu martaba sarakunan musulunci a ƙasar nan, yanzu don Allah wannan ƙazamin aikin da Abdul Wahhab ya danganta wa manzon Allah, za ku yadda a danganta muku shi? Yanzu wanda yake sukan wannan, yake kore wannan, shine abin killacewa. Wanda kuma yake fitowa yake fesa wannan yana gadara yana cewa su ma suna yi, me abin aibi a cikin wannan? Yanzu wannan ku jama'ar garin da ake tunzura ku, yanzu waɗannan su ne waɗanda za ku zauna da su lafiya? Wanda ya ce muku wannan ƙarya ce, ku ce ya yi muku aika-aika. Yanzu mai girma gwamna, wanda ya wannan ta'asa, wanda ya wannan katobara, ya amsa ya.
To, jama'a, ina fatar shi Musa Alƙaswini cikin bayanansa ya roƙa a farkon karatunsa ya ce don Allah Duk wanda zai saurari karatun shi ya saurari karatun shi duka. Kuma ya koka ya ce ana wa ɗan uwansa rashin adalci, zai yi magana mai tsawo sai a datse minti 1 ko wani abu makamancin wannan. Kamar yadda na faɗa ɗazu da safe, na ce abin da shi i da'awa na rashin adalci bai gama karatun ba, shi kuma sai da ya
Tabbatar yake cewa
rashin adalci ɗin, ya rashin insafi. Maganan ka ce mai girma gwamna zai yadda sanda shi ɗan uwan naka ya ce in an kashe shi, idan Gandujan ya sa aka kashe shi, Annabi Muhammad ya sa aka kashe, kai kana ina ne? Ashe a lokacin da shi yake kwatanta kansa da annabi cewa in an kashe shi annabi aka kashe, kai kuma jan bakinka kai shiru akan wannan daidai ne? Shine ba mu sani ba, Malam Musa Alƙasuwini, shin annabi matsayinsa ya yi ƙasa ne ya koma na Abdul Jabbar, ko shi Abdul Jabbar ɗin matsayinsa ne ya ɗaga ya kai annabi ta yadda in an kashe shi annabi aka kashe? Ba mu sani ba. Bari mu tafi mu ji shi kuma Malam Abdulwahab me ya faɗa. Ku ji abin da cikakke minti 3 ne asalin karatun da wajen saƙon 20. To bari mu ji shi Malam Abdulwahab shi kuma me ya faɗa. Masu saurare su saurara su ji.
Me fara wannan magana? Yanzu rahama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaro mai yana kansa haka ba daga ana sallah wani a sallah. Mu ba mu manzo Allah sallallahu mun doki yar ƙananan mu, ina da ba zan su banta ba. Yaro da shi yaro yana ƙarami da bace ai kurakuren da Buhari yayi so ba haka yake ba, inda kafin ce kuso shi kuma ya masa raddi. Ban da Arabiya kawai kalma ka ce Muhammadu, wurin a ce Muhammadi, a ce Muhammada, a ce Ibn kaza, ilan da wanda ake kira irin suna da nika haɗuwa, waɗannan jababiran sun yi shi a Buhari. Duk ba su gan zagin da Buhari ya yi ba, duk ba su gani ba. Shi kiristan ƙasashen Larabawa, Syria, Misra, da sun hada kai da jami'o'in kasan waje, musamman jami'an France, shi su zo su doko sira manzan Allah, suna gan sun wajen musulunci ba za su yi ba. Tarihin kuma na Tabari, akwai tarihi na Tabari. Tabari na da wani tarihi wanda ba ta ce ba. Sha doko hadisan da kare ake ba manzan Allah. Jiya ya sake fito da mangana cewa wai an waito wani hadisi wai manzan Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzan Allah ba, mu ma muna sumbanta nan. Inda yaro karma ne an masa wanka, ina da ba za su sumbanta ba. Inda akwai hankali, manzo Allah da jikokinsa suna sallama suna takawa, don an sumbance ko an ji yaro ne na illa. Ku fahimci yaron fa, yaro karman naku, dan karman yaro masa wanka, me ba za su manta ba? Ba ta ba ji shi ba ne ba. Me fara wannan magana?
To kun ji Malam Abdulwahab da ya kawo sai ce ballantana ma ba hadisi ba ne. Abin da yake nufi, a kaddara da za a ruwaito annabi ya haka. Kai musulmi idan kana da tsarkin zuciya, asalin wannan tuhumar kafare ne fa kiristoci suka ɗauko suke wa annabi. To tuhumar da kiristoci ke wa annabi bai kamata ya zamanto kai musulmi da kai imani da annabi ba irin wannan tuhumar ita ce a kanka a kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine abin da shi Malam Abdulwahab yake nufi. Ya faɗa ya ce ballantana ma hadisi bai tabbata ba. Kenan kaga da shi da shi sun ittifaki wajen cewa hadisin nan bai inganta ba, kuma sama da shekara 1000 malamai suka rubuce-rubuce ta hanyar isnadi cewa wannan hadisin bai inganta ba. Da haka ba wani abu ba ne Abdul Jabbar izo da shi sabo ta yadda zai nuna cewa a'a ya gano wani abu na ilimi wanda kafin shi duk duniya ba wanda ya taba ganowa. Kiristoci ma arna su Rashid Hamami a Misra, su Zakariya Butrus sun riga shi ganowa. To wannan shine shi kuma ha'incin da shi kuma Malam Musa Al-Qaswini yayi. Shi ya roƙa ya ce dan Allah, ya roƙa dan Allah ya ce a saurari karatunsa duka. Sannan ya faɗa ya ce ana ma ɗan uwansa rashin adalci.
To inda a ce Musa Alƙasuwi ne, kai ma munsifi ne, kana da adalci, to da abin da ya kamata kai ka sa abin da duk Malam Abdulwahab ya faɗa duka. Yayin da ya kawo bayani kafin wannan ya ce ballantana ma ba hadisi ba ne. Kaga in ba hadisi ba ne kenan ma bai tabbata annabin ya ma Husaini haka ba. To amma sai kai kuma sai ka datse bayan, sai ka zo kake ihu, kake kiran a kawo maka ɗauki da agaji, kake kiran a kawo maka ɗauki da agaji wajen kana kiran gwamna ko shi yanzu aka ce zai haka. Alaga ta malam, gwamna daban, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daban. Akwai hukunce-hukuncen da suka shafi annabi bai yiwa a jingina wa gwamna su. Annabi ya auri mata sun fi huɗu, gwamna ko sarkin musulmi ba wanda ya sai auri mata sama da huɗu a cikinsu, babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rabon kwana a kansa ba dole ba ne. Gwamna in yana da mata biyu ko uku ko huɗu ko mai alfarma, rabon kwana a kan shi wajibi ne haka, amma annabi ba dole ba ne. Manzon Allah in ya gama ce yana son ta, in ta ba zai iya aurenta ko ba sadaki, ba kuma wani shugaba da aka halatta masa ya haka. Manzon Allah in yana sallah, in kana sallah ya kira ka, kana iya yankewa ka je ka saurari kiransa ka dawo ka ci gaba da sallah, sallah ba ta lalace ba. Gwamna in ya kira ka ka yanke sallah ta lalace, sai dai in an dawo a sake wata, a sake sabuwa. So saboda haka wai shattana baina sara wa surayya. Da haka wannan shine ha'inci da rashin adalci da shi Musa Alƙasimi ne. Bari mu ci gaba da jinsa ƙarƙashin kiraye-kirayen da ya ta yi, gwamnati ta kawo musu ɗauki, ta kawo musu ainihin wato agaji.
Lallai ilalla manzon Allah ya yi wannan aika-aika, ya yi wannan mugun aiki. Yanzu wannan shine malami a wajen ku? Me cewa irin wannan ƙarya ne, ba zai yi manzon Allah ya wannan ba, ya zama wannan shine wanda za a ga baikinsa. Na faɗa, ba a cikin komai nake ganin Malam Abdul Jabbar ya yi daidai, amma abubuwa da dama ya dace ya yi daidai a cikinsu, ba kuma za a rasa. Kuma na ce akwai ɗin, akwai kuma abubuwan da ajizanci na ɗan adam ya yi kuskure a cikinsu. Amma babban abin yanke hukunci manufa, babban abin yanke hukunci niyya. To, in ma dai al'ummar gari ta ga irin hukuncin da za ta yi, irin matsayin da za ta ɗaukar wa kanta.
Kaji yana maganin cewa ba kowane abu ba ne ya yadda Abdul Jabbar ya yi kuskure, ba kowane abu ba ne ya dace. Amma fa a bayan da ake yin abubuwa bai fa fito fa ya ce abin da ake yin ɗin ba daidai ba ne, ya kamata ya gyara. Domin tun da ɓannan nan a waje yake yin ta, kai ma a waje ya kamata ka fito ka ce ga daidai nan, abin da ya faɗa kuskure ne. Don mutuncin abin da ya shafi annabi da sahabban annabi da matan annabi ya fi. Kuma cikin misalan da muka bayar wanda na ƙalubalance duk wanda yake ganin cewa
Ta ga za ta gaskata wannan ƙarerai da wannan makirci da wannan kaidi, in ma koma waye zai gaskata wannan, zai tafi a wannan, a cikin wannan inna rududu, a cikin wannan babban kiya, ya lazamta kansa makanta ya
Ka gani, ma'ana yana nufin dukkan raguwan ɓangarorin suna cikin inna ne da kuma babban kiya da bankaura. Kaga ya ce ɗan uwan nasa ya dace a mafi yawanci. Kenan kaga ya riga ya yanke decision cewa ɗan uwan nasa shi yake dawa, shi yake da gaskiya. Raguwan al'ummar da suke ja da shi to su suke kan babban kiya, su suke kan bata, su ne ba kan daidai ba. Saboda haka ba yadda za ka yi. A shi yasa muke ce maka kawai abin da ya kamata yanzu ka yi a kara maka lahu, tun da kai ma malami ne, to ranar zaman nan kawai ka ci alkyabba kawai da naɗi, ka fito ka dafa masa, tun da ka dafa masa a nan.
tsayawa ya tabayyuni
Bari mu
kamar da Allah faɗa, to shi Allah tabaraka ta'ala.
zagin da ya dinga wa malaman addini da tuhumarsu, kamar yadda zan kawo yanzu cikin maganganun da ya faɗa akan sai na Mu'awiya da wasu daga cikin sahabbai da dama, da cewa maganganu la tu'addu wa la tusa da ya jingina, duk ba maji shi Musa Alƙasiwini ya fito ya yi magana ba sai a yanzu. Sannan a yanzu idan kuka lura, maganan cewa ba Bai goyon bayansa a ko'ina, amma kuma ka riga ka hukunci tun da ka ce ya dace a mafi yawancin gurare, sannan kai hukunci ga ɗaya ɓangaren kace suna kan babban kiya, suna kan bankaura. Bari mu ji me yake cewa zuwa ƙarshen wannan.
Ba haka lamari yake ba a wajensa. Ubangiji manzo Allah ya gaya mana innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. To Allah ya tabbatar da mu akan doron as-siratal mustaqima. Allah ya yi mana wannan bala'i da wannan musiba ta keta alfarma da daraja da mutunci da alƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya nuna mana bayan duk mai keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wallahi kalmar ƙarshe da zan cika sa majalisin nan da shi, mutanen Kano, ku taɓa a sannu, ku taɓa a sannu, kar ku bari a burma ku. Masu kishin manzon Allah na haƙiƙa na gaske a rufta ku, a cuna ku a kansu, a tunzura ku a kansu, wasu su yi amfani da ku a kan.
Kaga yana nufin masu ƙaunar manzon Allah na gaske kenan, shi da ɗan uwansa da suke kan wannan fahimta. Saboda haka yanzu da mutane suka taso wa ɗan uwan nasa shine mai ƙaunar annabi na gaske, da haka an cinno mutane a kansa kenan, abinda ƙaulinsa yake nufi kenan.
Ga bayansu. To ku tabbatar a lokacin da masu kishin manzon Allah kuka kai su ƙasa da hannunku, to wallahi ku tabbatar da abin da zai maye a birnin Kano. Shikenan ainihin masu zagin manzon Allah, maƙiya manzon Allah na haƙiƙar na gaskiya, kun ce su miƙe sawayensu a garin kenan, su ci karansu babu babbaka. Malam Abdul Jabbar yana cikin wanda ya tsone wa ainihin masu zagin manzon Allah na haƙiƙa, ya tsone musu ido. Kuma daga babban abin da suke ƙin jini, daga babban abin da suke ƙin jininsa, suke ƙinsa, suke gaba da shi, saboda ya hana su watayawa a Kano, ya hana wannan ƙazamar aƙidar tasu ta suka ta tawala a birnin Kano. Ai ko kuskure aka samu Malam Abdul Jabbari ya yi asalin yadda yake kare manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam.
Kaji a mutumin da yadda na faɗa na ce gabaki ɗaya duk wannan ihun da yake har waƙar da ya fito yana yi, ya fito menene gaba gaɗi ko babu mai iya jijjiga shi. Duk
Ya fito gaba da gaba ba mai iya yi.
ba mai iya jijjiga shi. Duk wannan ihun da ita yi fa za ka samu gabaki ɗaya in ba Malam Alƙasim ba bai taɓa yin gaba da gaba da wani wajen tattaunawa ba. Duk wannan cika bakin, amma kaji yana cewa wai kare manzon Allah na haƙiƙa. Saboda haka maganan duk maganganun da ya a baya na maganan adalci da a saurare shi duka a fahimci maganganunsa, ka riga ka yi hukunci cewa ɗan uwanka shi yake da gaskiya, shi yake dafawa ma'aiki, ragowar al'umma ita take kan ɓata ya ƙasa ake. Kuma alhamdulillah da ya zamanto duka ɓangarori guda uku ne. Kaga idan yanzu kana so ka faɗa wa duniya cewa mahaifinku ya bar maƙiyin annaba akan kujerarsa, wannan ya rage naka, ko ba shi ba ne abin da zai faru? Tunda daga cikin gidan naku wanda mahaifin naku ya haifa, aku wanda suke dafa cewa wannan abin da ake ba daidai ba ne. Amma kai mun san cewa asabiya ce take ɗibarka, hamiyya ce, ɗan uwana ɗan uwana ne, saboda haka yanzu magana ɗan uwana nake, amma da sunan rigar ba ma'aikin Allah kariya. A ɓangaren 'yan Tijjaniya haka ne, a ɓangaren Ahlus sunna haka ne, amma gashi kana ƙoƙarin ka nuna dukkan ɓangarorin kaman gaba suke yi da annabi, shine zai ba annabi kariya. So saboda haka wannan ba matsala ba ne. Ina so in kai shi ƙarshe ne sai mu ji me zai ci gaba da cewa.
Ai ba za a daidaita shi da wanda dama shi bai da awar karewa ba, dama shi farmakin yake ga manzon Allah. Ga wani shi kuma ƙoƙari yake yana fafutuka ya kare manzon Allah. Ko wani abu aka
Kun ji ga wani ƙoƙari yake yana fafutukar ya kare manzon Allah. Ƙoƙari yake yana fafutukar. Wanda ya zo ya ɗora mabiyansa cikin ɗalibansa, yanzu wasu suna ganin abokan annabi da ya rasu ya bari guda biyu suna kwance a kabari, Abdul Jabbar nan ya fi waɗannan abokan na annabi su miliyan 1.
To shine kuma wai yake fafutuka ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Samun ajizanci ko bashariya ya yi tuntuɓe a nan ko a can. Ai wannan manufar ta kare manzon Allah ta cece shi. A san in wani gyara za a yi masa, in wata nasiha za a yi, a san hanyar da za a bi. Akwai shawarwari muhimmai da nake so na gabatar, wanda ina da kyakkyawar raja insha Allah za su bice wutar wannan gobara da ta so makama a kan wacce ba ma san ta ruru, dan in ta ruru ba a san iya inda za ta tsaya ba. Ina da muhimman shawarwari kuma da adalci na insafi waɗanda nake so na gabatar ga gwamnatin jihar Kano, amma nan ba fagen su ba ne. Haka ina amfani da wannan dama, ina fata kafin nan, kafin rana ita yau, Allah ya taimake ni, ina nan ina ƙoƙarin lalubar hanyoyin da zan ga mai girma gwamna. Ina kuma neman duk wanda wannan saƙo nawa ya same shi, in yana da hanyar da zan iya ganin gwamna a cikin hanzari saboda sauke wannan amanar da iyar masa da waɗannan muhimman shawarwari wanda za su taimake shi insha Allah wajen yanda zai shawo kan wannan matsala ba tare da wani ɓangare ya ga cewa ba a yi masa daidai ba. To ina kira ga duk wanda yake da wannan damar, ina kira a bani wannan damar in iyar da wannan saƙon. Mai yiwuwa bana fata in ya zama har sati ya kewayo kuma ban samu damar iyar da wannan saƙo ba. To
To wannan shine wato abin da ya faɗa daga ƙarshe, ya nemi yana so zai je ya ga mai girma gwamna don ya ba shi shawara. Amma lokacin da yake cewa gwamnati ta zalunce su, ai ba don Allah ba, ai cewa yawan jama'ar su ya kai su je su rijista su canja gwamnati a Kano. Kowa ya ji sanda ya faɗi wannan. So saboda haka gwamnatin da ƙanin kake ganin yana da ƙarfin da zai iya sawa a je a yi zaɓe ya canza ta, to dan me kuma zaka ce kana da wasu shawarwari da za ta taimaki gwamnatin? Kai ku jira lokaci kawai, ku je ku rijista ku ɗaɗa ta da ƙasa kenan, ku buga ta da ƙasa kenan. Abu na ƙarshe da nake so in rufe da shi, wanda saƙo ne
Yiwuwa zama
zuwa ga shi Musa Alƙasuwi ne. Wannan ɗan uwan naka da ka zo kana ta ƙoƙarin karewa, ya yi maganganu masu yawan gasken gaske. Cikin maganganunsa da akwai maganganu, bari mu ji wannan.
Yana faɗa bai san me ke faɗa. Kawai inda za a baza rayuwarsa kare a bola ya fi shi, dafin ta ratsa shi. Yana faɗan magana ma bai san me ke faɗa. Mu'awiya inda za a baza rayuwarsa ai kare a bola ya fi shi. Kare a bola ya fi shi.
Ka ji saƙon da ɗan uwanka ya faɗa cewa sai na Mu'awiya idan za a baza rayuwarsa kare a bola ya fi shi. To ba za mu gane cewa wannan kalmar da ya faɗa ba ta da zafi ba, ta dace. Malam Alƙasuwi ne, sai ran da ka fito ka faɗa haka akan mahaifinku, wanda na rantse da Allah ko rantsuwa ne a wajen Allah ba zan yi kafara ba, cewa wanda ya faɗa wa haka ya ce kare a bola ya fi shi, kai ka san shatta na baina sara wa surayya, kai ka sani. To amma tunda magana ce ta asabiya kake yanzu, wannan na fara yin na farko ne a guje. A ga maganganun da ya faɗa.
Dafin ta ratsa shi. Yana faɗan magana ma bai san me ke faɗa. Mu'awiya inda za a baza rayuwarsa ai kare a bola ya fi shi.
Mu'awiya inda za a baza rayuwarsa kare a bola ya fi shi ɗaya.
Kare a bola ya fi shi. Ba wani abin arziki na a ɗauka a sansana.
Ba wani abin arziki na abin a ɗauka a sansana a rayuwarsa yana Mu'awiya.
Gaba ɗayan rayuwar Mu'awiya ƙazanta ce, yaudara.
Ƙazanta ce, yaudara, abu huɗu.
Ha'inci,
Ha'inci, makirci,
makirci, kisan kai,
kisan kai,
cin hanci da rashawa,
cin hanci da rashawa,
ƙasƙanta maɗaukaka, ɗaukaka 'yan iskan gari.
Da aka ƙasƙanta masu daraja, ɗaukaka 'yan iskan gari. Wannan duk maganganu ne da ɗan uwanka ya faɗa Akan Sayyidina Muawiya, ga maganganun da ya akan Anas dan Maliku da raguwan sahabbai, wanda babban yayanku ya fito ya ce a faɗa ma wanda ke zagin Anas, a faɗa masa Anas ya fi babansa. So wannan saboda dalilai da dama yasa wasu maganganun nake saka yasu, saboda abin da ya bayyana gare mu rubuce-rubutun shi ma Nasiru, Allah ya ji kansa, ya barranta daga wannan abu. To ومن يكسب إثما أو خطيئة ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. Daka mu ba za mu wala tazirun waziratun wuzra ukhra tana nan, wani ba zai aiki ba mu hukunta wani da shi. Amma ina so ka ji a ranka yau da mahaifinku za mu zo a faɗa masa wa'innan maganganu, a ce kare a bola ya fi shi, ba wani abin alheri da za a sunsuna a rayuwarsa, ya kake jin wannan magana? Da haka yanzu na yi na ɗaya, kuma karatun da kai tun daga farko har ƙarshe zan ɗauko shi sai na warware shi baki ɗaya, inda ya kamata mu jibge ayoyi da hadisai mu jibge. Wannan shi ne. Saboda haka a mu mun fi son mu da kake tuhuma kake cewa wai makiya annabi, wai ya tsaya musu a gaba, wai ya hana su miƙe ƙafa. A to ya hana miƙe ƙafa? Eh, wanda zai yi rubutu abin da ya rubuta bai iya kare shi, bai iya tsayawa a tattauna. Ai ni sun sani ko kai waɗannan matsalolin da yake faɗa, ai akwai shafin Sarki Zaki, a gayyace ka, muna aika maka goron gayyata ka zo wajen, tunda kai yayansa ne, kuma kai al'alimu ne al'allama. Yauwa, in kana so ka gane cewa ba ma shi ɗin ba, kai ɗin ma wayannan matsalolin ba za ka iya kare su ba. Wanda duk ya tattauna yake ganin wai yana da dalili kare annabi zai. To idan an gama wannan turka-turkar, ai ni ba ɓoye ba ne, kowa ya sani. Kuma wanda zai ci ina gudun tattauna da shi, in ka ban tattauna da kai ba to nauyinka ne bai kai ba. Amma kai tun da nauyin ya kai, muna maka barka da zuwa ɗaya kenan, sannan kai ma muna amsa maka goron gayyata. Kuma duk ran da ka fito shafin Sarki Zaki ka fara yin program aka inviting ɗinka, kuma za mu ce a gayyace ka ka zo. Yauwa, lokacin ne za ka ji kalar mu ma ji taka. Haka ake yi ai. Saufa tara idan jalal gubaru a farsun ta taka am himaru. Wannan shine abin da zan faɗa yanzu. Da haka mutane su jira na biyu, na uku, na kaza, na kaza, na kaza. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.